Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ga ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala za mu tattauna game da wata fitina da take ƙoƙarin kunno kai, ko mu ce take sake yunƙurin kunno kai, shine fitinar yaɗa propaganda ta auren jinsi a ƙasar mu Najeriya.
Rundunar 'yan sandar jihar Delta ta kama sama da mutum 100 da laifin auren jinsi a wani otal da ke jihar. Idan da ba manta ba, a shekara ta 2014 gwamnatin tarayyar Najeriya ta rattaba hannu a kan dokar hana auren jinsi, wato hana auren mace da mace ko kuma tsakanin namiji da namiji.
NCDC ta jihar Gombe ta damƙe mutane 76 da ake zargi da auren jinsi ɗaya. Kame mutane 76 da aka yi a wurin bikin ranar haihuwar jinsi ɗaya da aka yi a Gombe a Najeriya ya haifar da cece-kuce kan dokar hana maɗigo, 'yan luwaɗi, maɗigon maza da mata a ƙasar. Dangantakar jinsi ɗaya haramun ce a Najeriya, kuma waɗanda aka samu da laifin aikata suna iya fuskantar ɗaurin shekaru 14 a gidan yari. Ko yaya ana
Wacce ta ɗauki dogon tarihi, lokaci bayan lokaci shaiɗanu sukan taso da wannan propaganda ta auren jinsi. Misali, tun a lokacin Olusegun Obasanjo an bijiro da wannan propaganda ta auren jinsi, sai dai wannan propaganda ba ta samu karɓuwa ba, inda majalisar zartarwa ta Najeriya ta ainihin nemi ma a haramta dokar, a sanya doka mai tsauri akan waɗanda ke ƙoƙarin yin auren jinsi a Najeriya, wanda Obasanjo shi ne ya gabatarwa da majalisar dokoki wannan ƙuduri, ya nemi da ta zartar. Kuma an zartar da hakan, inda aka yi doka wato tare da hukunci mai tsauri akan waɗanda aka samu suna aikata auren jinsi. Sai dai abin mamaki, manyan ƙasashen duniya sai ga su sun fito suna Allah wadai, irin su ƙasar Amurka. Sai dai tun daga lokacin da aka yi waccan doka, lokaci bayan lokaci ‘yan auren jinsi sukan yunƙuro su yaɗa propaganda ta wannan mummunar ɗabi'a tasu. Mafi girman hanyar da suke bi wajen yaɗa propaganda su shine propagandar wato yin biki a wani lokacin, wani lokacin kuma propagandar neman hakan, wato halasta hakan a hukumance. A wannan shekarar da muke ciki, shekara ta 2023, musamman ƙarshenta, mun fuskanci matsalar waɗannan mutane suna ci gaba da yunƙurowa da yaɗa propagandojinsu guda biyu, propagandar biki da propagandar neman halasta hakan a hukumance. Amma propagandar biki, abubuwa da yawa sun faru, musamman a jihar Kano, hukumar Hisba ta kama wasu na yunƙurin yin auren jinsi, ta hukunta su. Haka a jihar Gombe nan ma an samu wasu na yunƙurin yin auren jinsi, aka hukunta su. To yanzu kuma sun sake sanja salo, inda aka sake fito da sabuwar propaganda, shine propagandar neman halasta hakan a majalisar Najeriya. Inda Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah ya tsokaci akan wannan batu, yana mai gargaɗin Najeriya da cewa za ta tafka babban kuskure idan har aka yi zamiya aka ƙyale wannan abu ya zama halastacce a Najeriya. Sai dai abin da nake faɗi akan wannan shine su kansu masu bujiro da ƙudurin sun san abin da ba zai yi ba ne, amma dai kawai propaganda ce suke yaɗa.
Guda biyu da nake so in rufe da su. A muna jin waiwai da jita-jita, kuma tana da ƙarfi, don na ga Datta Asalafi ya yi rubutu a shafinsa yau na Facebook. Wannan maganar da kuke ji ana ta magana, maganan auren jinsi ɗin nan, tun daga zamanin Jonathan wannan dokar ta kasa samun goyon baya a Najeriya a sa mata hannu. An gane? Ba ta samu wannan goyon bayan ba. Na daga cikin illar da aka yi mana, da aka yi sakaci aka bari wannan wanda ba musulmi ba ya zo ya zama shugaban majalisa. Mun faɗa wa mutane muka ce duk wanda ya san siyasan Najeriya da kuma ƙarfin da kujerar take da shi, Senate President a gurin mu musulmi kujerarsa ta fi kujerar mataimakin shugaban ƙasa muhimmanci, in dai ka san siyasa a Najeriya. Sannan na faɗa a wasu munasabobi cewa yanzu a Senate ɗin nan muna da 'yan majalisa 109, yanzu 58 ba musulmi ba ne, 51 ne musulmi yanzu. Shine halin da muke ciki. To yanzu wannan dokar ita dama maganan harkar luwaɗi kowa ya sanin cewa a jihohi abu ne da yanzu yana yaɗuwa. Wayannan yaran 'yan Gombe da aka kama su, ai kun ji wanda ya kalli statement ɗin da jami'an tsaro suka ajiye su.
A cikinsu mutum ɗaya ne ake ganin ya kai shekara 25, duk 'yan ƙasa da haka ne, har 'yan shekara 14 akwai. In ka kawo wani cikin harkar, akwai abin da ake baka. Sannan yaran wasu a ba su tablet wanda za a fara amfani da su. Sannan idan an zo za a amfani da su, akwai cream mai da ake shafa abinsu a baya a yi amfani da su. Kuma wasu daga cikin yaran nan yanzu da aka je aka auna su, an samu yanzu suna da cutar HIV yanzu a jikinsu. To yanzu wannan duk wani in ka tattauna da shi, ɗan siyasa ne, waye-waye, ya san wannan abin yanzu yana yaɗuwa a yankunanmu. To inda babban matsalar take, kun ga sashi ya zama doka a ƙasa, to nan ne inda babban bala'i yake. To yanzu akwai rahoton da aka fitar ɗazu ta wannan dokar da ta kasa samun sa mata hannu, saboda shi cikin abin da ake zargi shi shugaban majalisar nan akwai damar da yake amfani da ita. Akwai dokar da yanzu ba ma sai ya bi ka'ida ba, 'yan majalisu sun bi ka'ida. A wani lokaci yakan yi amfani da adadin mutanen da suka halatto majalisa kawai bujiro da doka, a yi mata zagaye na ɗaya, na biyu, daga nan kawai aje a ce shugaban ƙasa ya sa mata hannu, shikenan abin ya zama doka. Ana yin wannan. Kuma na faɗa a wasu munasabobi a kwamitocin da ake da su a majalisa, na ce mutanenmu su fahimci duk wani kwamiti da yake muhimmi mai ƙarfi, mafi yawanci da kwamitin kaza da kwamitin kaza ba a hannun mutanenmu yake ba. Sai na ce waɗanda kuka zaɓa daga nan arewan nan karan, sai kun tsaya kun fahimci akwai abin da suke iya yi, akwai abin da ya fi ƙarfinsu ba za su iya yi ba. Sai an gane wannan. To yanzu ana maganan yau nawa ga wata muke yanzu? Eh, 16 ko? To ban sani ba ko wannan watan ko watan gaba. Ana maganan cewa yanzu wannan dokar an kai, ana maganan cewa akwai yiwuwar a cikin wannan watan ko wata na gaba za a sa mata hannu. Watan me? A jiya ne ya kamata a sa mata hannu. Kuma abun mamaki fa, ko wanda suka tashi suka fara yakar wannan abun, wallahi ba ma musulmi ba ne wasu, amma saboda suna ganin abin ya saba wa ɗabi'ar ɗan adam. So a irin wannan ne in muka yi magana wani sai ce ka cika magana. Dan Allah, yanzu irin wannan abin idan malaman addinin musulunci ba su yi magana a kan shi ba har abin nan ya zo ya zama doka a ƙasar nan, shin lokacin da ɓanna ke tasowa kafin ta tabbata ya kamata ka yi magana, ko sai ta tabbata za ka zo ka yi magana? Idan sai abu ya zo ya tabbata za ka zo ka hau ihu, maganar banza kenan, lokacin da magana ka bata da amfani. Sanda ɓanna ke tasowa kafin ta tabbata ta zama ɓanna, ka yi magana, ko a gaban Allah ka fita. Saboda haka in malamai a ƙasar nan ba su sani ba, to wannan abin yanzu akwai raɗe-raɗin cewa a cikin watannin nan wannan abu za a sa mai hannu ya zama doka a Najeriya. Kuma aka sa mai doka a Najeriya, in kana iya zama ka zauna, in baka iyawa shikenan. Magana ce ta auren jinsi. Kana zaune a gidan da yake na haya ne, sai dai ka ga wani na share ɗaki a kusa da kai. Eh? To shi ne wannan na yanzu ko? To dama Allah ce mana ya waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a. So suke yadda suka lalace ku lalace, sai ya zama da ku da su duk ɗaya ne. Haka suke so. Sai kai kana zaune a gida, sai ga wani ya zo ya kama ɗakin haya, kaga an yi fenti, kana tsammanin amarya za a kawo. Ranan kawo ta sai kaga an kawo na garjejen ƙato, sai a ci ai matar shi ce. Kuma doka ta ba shi dama. Eh eh. To ka gani? To wannan akan wannan ne in kai magana kowa sai ce ka cika magana, ka cika magana, komai sai ka yi magana. To shikenan, komai a yi magana ko za mu ci gaba da yin magana in dai irin wannan ɓannaci. Amma wallahi muddin malamai za su ga irin wannan ɓannar su kasa magana kafin ta faru sai bayan ta faru, billahi allazi la ilaha illa hu, idan musibar ta taso ko a gurin Allah ba su da mafita. Sai yasa mu in ta taso za mu yi magana kafin in abu ya riga ya fi ƙarfin mu. Dama abin da muke yi shine magana. Mun riga mun yi iya abin da za mu iya yi, sai mu zira ma Allah ido, sarautar Allah ido. Ashe kaga bidiyon Eh, wannan shugaban ƙasa America, wato yana proudin cewa shi, ka gani, su a ƙasashen Turai wannan fa abin ba fa wani abin ɓoyewa ba ne ba. Eh, maganan wai alaƙan namiji da namiji ko alaƙan mace da mace ba wani abin ɓoyewa ba ne. To kuma kullum sai a zo ana maganan wai ya za a samu tsaro a haka. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kare mu daga sharrin masharranta. Duk wani mai yunƙurin ya lalata tarbiyya ko yaɗa sharri a cikin al'umma, ya Allah ka isa mana da sharrin sa, kai mana maganin sa. Idan mai shiryuwa ne, Allah ka shirye shi. Idan ba masu shiryuwa ba ne, ya Ubangiji ka kawar da su daga ban ƙasa domin ƙasar mu ta zauna lafiya. Duk da irin sharrin da ke damun Najeriya na rashin tsaro, matsalar tattalin arziki, tsadar rayuwa, masharranta ba su wadatu da iya wannan ba, sai an ƙara gayyato musibar da za ta ƙara ruguza ƙasa gabaki ɗaya. Bari mu ɗan yi ƙarin bayani game da ainihin maganganun malam tare da bijiro da wasu 'yan bidiyoyi game da propagandar biki ta yin auren jinsi wacce ake tadawa lokaci bayan lokaci a Najeriya. Na ɗaya dai, yana da kyau mu fahimci cewa mafi yawan waɗanda suke yin waɗannan bukukuwa ba sa rasa alaƙa da manya-manyan ƙungiyoyi waɗanda suke ɗaurewa wannan abin gindi a duniya. Ta yiwu wasunsu ma ba 'yan luwaɗin ba ne, kawai ruɗarsu aka yi da kuɗi suke yin waɗannan abubuwa domin su yaɗa propaganda, su tallata wannan abu a cikin al'umma. Misali, wasu bidiyoyi na yawo inda aka ga wasu samari suna yin rawa sanye da kayan mata. Ba shakka wannan ma yana ɗaya daga cikin manya-manyan propaganda ta auren jinsi. Haka zalika masu yunƙurin yin bikin auren jinsi waɗanda aka kama, waɗanda malam ya yi magana a kansu, wanda ya faru ba da jimawa ba, 'yan satuttuka da suka gabata, inda rundunar 'yan sandan jihar Gombe suka yi dirar mikiya akan waɗancan matasa, suka kama su tare da yin bayanai filla-filla game da hanyoyin da ake bi domin cusa irin waɗannan matasa a cikin wannan mummunan harka.
Deputy Commander Suleiman Baba, in charge of intelligence and investigation. To alhamdulillah, an zo akwai wasu bayanai ne waɗanda nake ganin masu magana ba su fahimci yadda abin yake ba sosai. Shi mai gida ya san abin tun farko har zuwa wurin da muke, kuma ya san abubuwan da suke faruwa. Yaran nan tun farko su 76 muka kama. To da aka zo aka tace, aka tace, sai muka samu 21. Wasu sun zo za su ɗauki belin nasu, muka fahimci su ma suna ciki, don su a haɗe suke ma suna gida ɗaya. To daga cikin yaran nan gaba ɗaya 'yan cikin garin nan, kamar kuma yadda wannan ya faɗa, a ɓangaren addini ɗaya suke. Kuma kamar yadda wasu suke cewa sun kai shekara 25, ba su kai ba wasu. In za a samu ma ba zai wuce mutum ɗaya ba. 18, 17, 16, akwai wasu ma 14 wanda mai gida ya ce mu sake su. Mun danƙa su a hannun iyayensu. Waɗanda suka je wajen za su ga al'amarin, su ne wanda muka samu wani babban malami, ina jin Sheikh Shalak, ya zo ya ɗauki alkawari akan cewa a kai su makaranta. Shi zai ba su karatu free of charge, wanda sai da muka sa iyaye suka yi rubutu, duk lokacin da ake buƙatar su za a kawo su a tafi makarantarsa, ina ji aka ce ba nisa a nan. To waɗannan da suke hannunmu yau kwana 13, su 23. Na farko abin da muka yi, mun kira GOMSACA, sun zo sun tantance lafiyansu, kuma ina jin suna nan sun fahimci akwai waɗanda suke da ƙwayan cutar.
23.
Eh, yanzu suke hannu. So, da uku. So an samu waɗanda suke da symptoms ɗin. To duk da haka mai gida ya ce mu sake ɗaukan su mu kai su specialist hospital. Mun sake ɗaukan su muka je muka biya kuɗaɗe.
The hearing of human rights themselves.
Kana ji?
And NACA as well as GOMSACA.
To kowane mutum ɗaya sai da aka buɗe masa folder. Kuma su ma sun sake enrolling ɗinsu HIV Kuma mun samu the same result na GOMSACA wanda ya danganci HIV. Kuma sun ba mu shawara bayan wata 3 a mai da su gaba ɗaya, don akwai waɗanda suke window period, har an ce kusan mutum uku suna window period don ya bayyana ya sake ɓace. To, kuma an samu wanda suke ɗauke da hepatitis B a ciki. Result ɗin duka ina jin yana gurin. To, akwai kuma an musu physical anal examination, wanda kuma shi kan shi medical director ɗin sai da ya ba mu shawara a sake mai da su gaba ɗaya, don akwai wasu cututtuka da suke bayyana a gurin mata, za a iya samun su da shi. To, wannan shi yasa muka buɗe kowa individually folder muka zo da shi. To, bincike, mun yi bincike iya bincike, kuma mun fahimci cewa akwai waɗanda suke sponsoring ɗinsa a cikin gari nan, wanda mai gida da kansa ya samu mu je mu nemo su. A maganan da nake maka yanzu, wasu sun gudu under pretext of NGO. Sai yaran nan a kira su, in suka zo, duk in suka yi initiating sabo akwai reward. Kaga na ɗaya kenan. Na biyu, eh, akwai biya. Na biyu, suna ba su lubricant, mai da za su shafa a yi amfani da su. Na uku, suna ba su tablet. Na huɗu, wanda bai san abin ba, in ya je za su nuna masa yadda zai sani, su koya masa. The worst aspect, suna sa su su sha mani. Sun faɗa a nan ɗakin suka faɗa. To, a dalilin wannan ya sa medical director ya ce dole sai an mai da su. So this is to tell you extent da abun nan ya yi damage, kuma under the disguise of NGO. To, kuma yanzu tun da muka ajiye suna, akwai waɗanda suke zuwa daga Abuja, daga manyan garuruwa a nan su ɗauki belin ɗinsu, kuma za su iya ɗauka. Don yanzu mu da kanmu, abin da ya sa facility ɗinmu ya overstretch, gashi nan yanzu mu da kanmu muna bin mai gida kusan 10,000 ne, babu 500,000. Gashi nan su suka cinye yaran nan. A maganan da nake maka yanzu, ga feeding ɗinsu, ba kowa ba ne ake feeding. To, ga lafiyansu, kula da lafiyansu. Shi kuma mai gida ya ƙi mu ajiye su a abin nan, a cell, don yawansu. Don akwai lokacin da muka ajiye su ɗaya sai da su mai wallahi. Yanzu a conference hall ɗin muke sharewa.
Bayan kama waɗannan matasa da ke yunƙurin yin auren jinsi, Sheikh Adam Muhammad Dokoro ya halarci gurin da aka tattara waɗannan matasa, ya yi musu nasiha, ya ainihin yi musu wa'azi tare da tsoratar da su game da wannan mummunan hanya da suka bi wacce za ta ɓulle da su wutar jahannama.
Suka ba su albarkacin karatu, sai da suka tsaya suka sha wahala. Ka ɓalɓaltar da rayuwarka a banza. Ba addini, babu ilimi, babu sana'a, ba ku da aiki sai baza bala'i a ƙasa. Kowa ya ganku ya ce Allah wadare da ku, ina za ku yi albarka? Ba haka ba ne? Kowa yanzu ya ji sai ya yi Allah wadare da ku. Wasu kuma bakunan su sun faɗa Allah karɓa yake. Sai ya za ku yi? Ina ba ku shawara da ku tuba ma Allah. Mu abin da za mu muku shirya mu taya ku da addu'ar Allah ya shirya. Muna ba ku shawara Allah ya sa wannan abin da kuke ya zama na ƙarshe. Muna ba ku shawara Allah ya shirya ku. Kuma wallahi kun san bata ce, kuma wallahi kun san halakar da kanku, kuma da kanku kun sani. Kuma idan kana yin wannan aikin, ba ka son mahaifiyarka a same ta da wannan aikin, ba ka son a samu babanka da wannan aikin, to dan da kai nan ku shirya. Allah ya shirya mu, Allah kuma ya kiyaye, Allah ya tsare mu. Abin da muke muku fata shine Allah ya shirya da mu da ku gaba ɗaya. Ma ku ji tsoron aikata irin wannan mummunan aiki. Allah ya sauka. Allah Ubangiji ya shirya, Allah ya shirya ku. Wallahi muna muku addu'a. Ba ku kaɗai kuke wannan kukan ba, mu ma muna kuka da zuciyarmu, zuciyarmu tana kuka da baƙin ciki. Na ƴan uwanmu ne, ƴan uwanmu, ku ƴan uwanmu ne. Muna roƙon Allah ya shirya mu da ku dukan mu gaba ɗaya. Kuma ko bayan wannan, in Allah ya sa ku, ina son ku riƙe abubuwa guda uku. Abu na farko, ilimi. Da shi ake cin duniya, da shi ake samun duniya, da shi ake samun ɗaukaka. Na biyu, addini. Duk inda ka samu kanka, addinin da kake ka riƙe shi da kyau, domin ta hanyarsa ne za ka samu mutunci a lahira, ta wannan hanyar za ka samu ɗaukaka. Na uku shine sana'ar.
Kiyaye sana'arka, saboda sana'arka za ta haɗa ka da manyan mutane, za ta haɗa ka da mutanen kirki. Akwai wanda ya fi ƙarfin ka je kusa da shi, amma wallahi sana'arka sai ta haɗa ka da shi, har wayanka sai ne ya ɗauki lambar wayanka ya sa a wayansa, don in wani abun sai tashi zai kira ka, saboda mutuncin sana'arka. Duk duniya da waɗannan abubuwa guda uku ake gadara: da ilimi, da addini, da kuma sana'a. Duk kamfanoni da ka sani, sana'a ce ta kai su haka. To haka babu yadda za a yi ka ci nasara. Baka taɓa ganin da iskanci da tsiya aka ci gaba ba, ba a taɓa yi ba, wallahi ba a taɓa yi. In kuka ga iskanci ya sa an ci gaba, to waɗanda suka je suka riƙe waɗancan abubuwa uku ne suka ɗaure ma iskancin gindi, shi yasa yake ci gaba. Amma idan suka bar shi, wallahi ba zai ba inda zai je. Dan haka abubuwa guda uku nake muku nasiha da su, ku riƙe su ko bayan kun fita, ko bayan kun fita. Ka kula da addini, ka kula da ilimi, ka kula da sana'a. Wannan wasu abubuwa da suke sa kai karamci shine ka mutunta mutane, ka mutunta iyayenka, ka mutunta dukkan dokoki da aka sa, sai ka zauna lafiya. Ai ina jin ana karin wata magana, a bi doka a zauna lafiya. Yanzu ba ku bi dokar ba, haka ne? Shi sa ba ku zauna lafiya ba. Ni yanzu ba zai gani ya kama ni haka kawai? Hasali ba sai dai a girmama ka, a mutunta ka, a maka mutunci. Saboda haka ku ji tsoron Allah, ku tuba, ku daina wannan aikin da kuke, ku daina wannan aikin da ake. Allah ya sauke. Ranka daɗe, ni ina ganin.
Sai yan uwa masu kallo, Allah ya muku rahama, mun ji yadda abubuwa ke wakana game da propaganda ta auren jinsi da ake ƙoƙarin yaɗawa a Najeriya. Kamar da muka faɗi a baya, masu taso da wannan zance na a yi auren jinsi ko suna neman a halasta a gwamnatance sun san abin ba mai yiwuwa ba ne, amma suna ragewa abin ƙarfi ne ta hanyar bujiro da abin. Suna so su rage yawan tsangwamar su a cikin al'umma ta hanyar bujiro da waɗannan abubuwa. Misali, sun fara shirya bukukuwa wanda hakan zai ƙara wayar da kan, wato wayar da tunanin mutane akan wannan abu. Wanda yake ɗaukar abin da girma sosai wataƙila rage jin girman abin, waɗanda suke yara ne ruɗaɗɗu suke neman duniya, wataƙila hakan zai sa su iya haɗewa da irin waɗancan. Haka a jima an ce har gashi ma an zo ana wai kace na ce a majalisa akan ya halatta a yi ko bai halatta ba. Wannan ma wani ci gaba ne suke ganin sun samu, domin ku har gashi sun kutsa cikin gwamnati suna neman su janyo kace na ce. To saboda haka duk wannan yunƙuri ne wanda aka jima ana yi a duniya, ba a iya Najeriya ba. Ƙasashe da dama da ake so a cusa wannan fikira sun yi ƙoƙari wajen yaƙi da irin wannan propaganda. Misali, in muka duba ƙasar Rasha, wacce ita ce kan gaba a cikin ƙasashen Turai, a cikin ƙasashen da ni dai na sani waɗanda suke yaƙi da wannan mugun abu, wanda har ta kai ga manyan ƙasashen duniya suna yin Allah wadai, wanda ma aka ce wai ƙasashe ne da suka ci gaba. Ka ji fa, wai ƙasashe ne waɗanda suka ci gaba sun yi Allah wadai da, wato ƙasashen da suka waye suka ci gaba sun yi Allah wadai da yadda Rasha take faɗa da auren jinsi, wanda kowa riga ya san wace ƙasa ce kan gaba, ƙasar Amurka da ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam su ne kan gaba wajen la'antar Rasha akan ta ƙi yadda da amincewa da wannan abu da suke cewa wato ko ‘yanci ne na ɗan adam ko wayewa ne ko ci gaba ne. Tun daga shekara ta wato 2003 ƙasar Rasha har zuwa shekara ta 2016 ta yi faɗa da wannan abu, hatta farfagandar auren jinsi duka ta yi yunƙurin ta daƙile wannan yunƙuri. Ƙasar Rasha na faɗa da farfagandar auren jinsi tun daga shekara ta 2003 har zuwa yau. Domin ba da jimawa ba, 'yan watanni da suka gabata, ina zaton wato a watan Fabrairu ne, na dai manta, mun yi shiri akan yadda Putin ya rattaba hannu akan dokar hukunta duk wanda aka samu yana yaɗa propagandar auren jinsi a cikin fina-finai ko rubuce-rubuce ko ma akan hanyoyi ne. Yaɗa propaganda kaɗai ba aikata ba, aikatawar a Rasha hukuncin kisa ne ga wanda aka samu. Duk wanda aka samu ya yi auren jinsi a Rasha, hukuncin kisa ne a kansa. To wanda yake yaɗa propagandar yi, a ji kawai kana tattauna abin da ra'ayin wasu, za a yi maka tsatstsauran hukunci a ƙasar Rasha. Wanda ƙasar Rasha kowa riga san ba ƙasa ce ta musulunci ba. To yaushe kuma za a ɗauko wannan doka a ce ma ana tattauna ta wai a majalisa ake neman a amince da ita a Najeriya, ƙasar da mafi yawan mazauna ƙasar al'ummar musulmi ne? Kuma aka ce shugaban ƙasa musulmi, mataimaki musulmi. Shin wannan shine sakamakon da za a mana a tsarin musulun musulun? Ai kyautuwa a ce kafin ma magana ta je ko ina a ji shugaban ƙasa da kansa ya fito ya magana ko mataimakinsa, kada su ƙara ji wani ya bujiro da wannan magana. Asali ma kyautuwa su hukunta wanda ya fara bujiro da wannan ƙuduri. Allah Ubangiji ya kyauta. Yana da matuƙar muhimmanci mu cike muku da lokacin Sheikh Adam Muhammad Dokoro, wanda yawa waɗancan 'yan auren jinsi nasiha game da wannan sharri da yake ƙoƙarin yaɗuwa, ake so da ƙarfi da yaji sai an cuso shi a cikin al'ummar, inda malam ya magana mai muhimmanci cikin minti 7.
Jama'a, ban sani ba ko kun san wannan musifar yanzu ta shigo wannan garin.
Ba ku sani ba ko? Na'am? Ina? Ɗazun nan na dawo ƙarfe 1:30 ina civil defense a wajen nake. An tara masu auren jinsi ma yanzu. Ga ango namiji ne, ga amarya namiji ne. Ɗazun nan na dawo daga gurin. Shi namijin da ya zama amarya an sa masa suna Bushra. Aji, Bushra da azaba kenan ko? Na zauna da su, NTA da komai duk sun yi covering. Na yi lacca a gurin mai tsawon gaske. Duk yaran sun kai guda kusan 50 ina gani. Amma ba wanda bai yi kuka ba a gurin. Sai dai ban sani ba kukan na gaske ne. Wallahi ku kula da 'ya'yanku. Kwanan baya na faɗa, na ce ni fa abin da nake gani da abin da nake gamuwa da shi, da mutane suna gamuwa da shi ba za su yi bacci ba a garin. Akwai da yawa wanda ba za su iya bacci. Amma ko gwamnati ba ta san amfaninmu ba, hasali ma gaba suke da mu. To za mu mutu mu bar ku. Wallahi irin yaƙin da muke da irin abubuwan da muke, za mu mutu mu bari, kuma in mun mutu dai kowa zai gani. Iya gaskiyar nake gaya muku. Wallahi malam, an fa yi auren ne, kuma wanda ya auren nan yana da mata, amma ya auri namiji, za a ci gaba da ludu. Haba jama'a. Waɗanda suka saurari zauren malam da korona ranar Lahadi, na yi magana. Na ce ina sarakuna a garin Buba Yero ake wannan, garin da tutar musulunci take a nan. Tsakani da Allah, ina masu shari'a, ina jami'an tsaro, ina duk waɗanda Allah ya ɗora musu haƙƙin jama'a. To shi yasa ina gaya muku, mu ma muna zaune akan hatsari ne, don za a iya kashe ni ba wani abu. Wallahi billahi nake gaya muku. Saboda shiga irin waɗannan abubuwa. Don haka ko a tashi a yi abin da ya kamata a yi, ko kuma mu jira bala'in da Allah zai turo shi. Amma wallahi Allah ba zai bari ba. Ya wuce kaman nan, ya wuce wawai kama. Auren ake kuma a garin nan. A nan garin malam. Wannan ɗaya ne daga cikin kaɗan, sauran ba zan faɗe su ba. Idan ba ku san amfanin da muke muku ba, don hatta hukumomin da sauran mutane kowa a cikin hatsari yake. Ai kuna ji aka yanka wata mata shekaran jiya. Yaro ne kankani. Ƙaramin yaro ne. To, har gidan, a maganar ma za ka gaya min wani abu, har gidan na je malam. Amma baka sani ba, har gidan na je. Da ni aka yi mata sallah kuma har gidan na je. Wannan wani irin abu ne, wace irin rayuwa ce ake? Na rantse da Allah, gara kana ƙarƙashin ƙasa, in dai baka saba ma Allah ba, ka mutu a wannan lokacin yafi maka wallahi. Saboda fitinar da take aukuwa. Babu alheri a ƙasa idan wannan zunubin yana faruwa. Ba alheri wallahi. Mu yi magana, mu yi magana, ba wanda zai ce mana open daga gwamnati. Duk abin da muke, ba wanda zai ce ma gashi abin da ake, ai ta kira, ai ta kira a faɗa. Gwamnati ba mai magana, ba wanda zai ce komai. Sai dai a yaba muku wai kuna gaba da gwamnati ko ku opposition ne. Duk abin da ake yin nan, duk abin da muke yin nan, Ba kuma wanda ya fito ya yaba ko wani abu, ko ya ce ma za su ɗauki mataki, babu. Daga kan sarauta da waɗanda suke duk kowa ya ja bakinsu ya yi shiru. Tsakani da Allah, haka za a zauna? Da haka za a rayu? To na rantse da Allah, mu jira bala'in da kuma Ubangiji zai kawo. Ba zai yi a yanka mutum a zubar da jininsa ya mutu ya tafi lahira, wani namiji ya zo ya zauna ya auri namiji, abinda ko dabbobi ba sa yi. Wani ya fito ya naɗa ma kansa suna, a ba su guri su karɓi haya, kuma su yi rawa, su yi abin da suke so, su ɗauka su tura a duniya, kuma akwai manya a gari. Haba jama'a, na rantse da Allah, da ka rayu da irin wannan, wallahi tallahi gara ka mutu. Wallahi gara mutuwa, Allah ka shaida, wallahi bakin cikin ya ishe mu haka. Na rasa inda zan sa kaina wallahi. Kuma duk 'ya'yan musulmai ne, duk 'ya'yan musulmai ne, kuma ku kuka haife su. To sai a yi yaya? Ba abin da za a yi. Wannan magana ma da nake, ba abin da za a yi. Karka ɗauka za a yi wannan, ba abin da za a yi. In an kashe mun tafi shi kenan, ba wani abu, ba abin da za a yi. Karka ɗauka akwai wani abu da ba abin da za a yi. Wataƙila ma sun fi gagata kai su kotu, masu shari'a su sake su, sai me? In sun samu dama a kanka, kai da ka kai su kotun su kashe ka. Ai ba haka bane, su ma karan kansu civil defense suna kan hatsari, ba mai taimakon su, ko mota ba su da shi. Ka gaya musu ogansu ma da motar sa yake shiga, motar gwamnati ma ba shi da ita. To me kenan? Balle ka yi tsammanin wani kayan aiki, wani waye waye da sauransu. Yanzu ko tsadan nan da ake.